أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 30 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan babbar farfajiya ta wannan zawiya ta Sheikh Nazifi Alkarmawi. Muna fata Allah ya ƙara masa nasara da taimako da mu baki ɗaya. So sannan kuma malam mai allo ya yi bayanin abin da ke tafe da mu, shine dukkan al'ummar musulmi inda suke, lokaci ya yi da za mu haɗa kai matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Na farko, idan muka lura, Muhammadawa su ne a ƙasan nan, su ne mafi rinjaye, amma rishin tsari ya sa wasu sun yi overtaking, suna nuna kamar hannunsu ne. To shi yasa muke son mu tabbatar masu overtaking ne suka yi, kuma tabbas za su koma. Eh, overtaking ne, overtaking ba zai yi ba kwata-kwata, sam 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 sam. Dole za a maida su gurbin inda suka fito. Sannan kuma bai yiwuwa ka zo ka tadda mai gida da gidan shi, sannan kuma ka ce ya koma zaure. Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Na farko, duk wani da ka sani yanzu yana magana ta ilimi, ya sani ya yi ilimi ne a gidajen manyan ahalu ɗariƙa, hatta kai ga yanzu yake ganin kamar koko dai karansa ya isa tsaiko ne. To ka san taɓawa a hankali aka fara taɓawa, da aka fara zowa ana taɓa takalmin manzon Allah, aka dawo ana cewa a'a, casbi ma shi ma haramun ne, a ana nan sai aka dawo kan sahabbai, yanzu haka isa ga babbar hadara gaba ɗaya, aka fara magana kuma kan fiye halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So lallai hakika abubuwan nan guda uku su ne tushen musulunci. Duk abun da ka gani to sai in ya zo ya yi muɗabaka da abubuwan nan guda uku sannan yake tafiya. Kuma a cikin aya ɗaya suka zo: fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. Kowane abu da ka sani makamashi kenan. Na farko da aka ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da annabi, ku yi imani da hasken nan da aka saukarwa annabi Muhammad, shine alqur'ani. Wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul mu'minun. Kenan yanzu tunda aka ce ku yi imani da Allah, annabi, qur'ani, duk abun da kaga ya zo sai aka ce wannan abu na musulunci ne, amma sai kaga ya taɓa janibin manzo Allah, to ƙarya ne, hauro da shi aka yi. Sannan hanyar da saƙon nan zai zo ba ta hanyar da saƙon addini zai zo sai ta hannun annabi. To shi annabin shine zai zo da magana ta ɓatanci wa kanshi? Kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan wannan tambaya har yanzu ina son don Allah, tunda ina ganin wannan shine majalisinmu, daga nan sai in Allah ya kai mu gobe, domin gobe muna da babban majalisi da za a yi. Za mu tashi daga inda za mu tashi misalin ƙarfe 10 daga ƙofar gidan Sheikh Isa Makwarari mu tafi Noman Salat. Saboda haka a can ne muke da muhadara guda ɗaya gagaruma. So amma kafin ranar nake son a nemo man amsa, shin matsayinka na musulmi wanda Allah ya gaya maka wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba a kyautata masu, kuma kun karanta mana ayoyi da yawa da hadisai kuka ce manzon Allah zai yi ceto, to tambayar da zan yi, shin tun da annabi Muhammad zai yi ceto a lahira, yanzu in aka ɗaga ka aka ce ceci mutum biyu kawai, iya biyu aka ce ka ceta ka ƙyale kowa, kuma ka san wabil walidaini ihsana, da Allah da wa zaka fara in dai kai dan albarka ne? A ce kawai kai mutum biyu aka baka ka ceta, na tabbata baka tsallake uwa da uba, ko ba haka ba ne? To amma wannan amsa ita nake nema. Shin yanzu duk bayanan da kuke na cewa annabi zai ceto, kuna nufin ya ceci kowa da kowa sannan sai ya tsallake iyayen shi? Ni wannan magana ita na kasa ganewa har yanzu, shi yasa na baro Katsina na ce kai sai na zo Kano in yi tambaya, tunda nan kasuwar Kurmi take, nan ke da littattafai iri-iri. To a je kasuwar Kurmi a binciko mana wai ya saƙon nan yake. A ce za a yi ceto, amma kuma sai a ce wai iyayen wanda za a ce zai yi ceton nan kuma wai shi iyayen shi su a gaya mana wani mugun matsayi a ce can suke. Shi yasa a nemo mani wannan amsa a tambayo. Sannan kuma sai na ga hadisi na karanta cikin Bukhari, shine bainama kalbun kenan, hadisin da aka ce wata karuwa ce, ba ta aka yi ta ba karuwancin ba, a'a, kare kawai ta ba ruwa, sai aka ce ya aljanna ce, tana kuma matsayin karuwa, ba a ce ta ba karuwanci ba. Shi kuma wannan annabi Muhammad wadda ta haife shi da farko tukun yayi zama cikin cikinta, sannan kuma ta yi ɗawainiya da shi, ta bashi nono, ta yi komai. Waccan kuma kare kawai ta ba ruwa aka ce an bata aljanna. To ya kuma wadda ta goya manzo Allah ta haife shi, ta bashi abinci, ta bashi sutura? Eh?
Ya kamata mu binciko wannan karatun. Wai anya ana yin karatun nan ganewa ake kuwa? Kai da gindi fa ake yin abun nan. Kuma wai a majalisi ɗaya, mutum ɗaya, masallaci ɗaya, shi zai gaya maku zancen karuwan nan da aka ba kare ruwa, ya ce maka tana aljanna, kuma shi zai zo ya ce ma mahaifiyar manzo Allah ga inda take, sannan kuma ka yadda. Kuma ya karanta maka wani hadisin da ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li, cewa wai manzo Allah ya yari ya nema ma mahaifiyar shi gafara, wai Allah ya ki bashi izini. Sai kuma aya ta zo ta ce mana wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Annabi nema musu gafara kamar yadda suka rene ka tun kana ƙarami. Umarni ne aka bashi. Can kuma sai aka ce wai ya nemi izini, ya nemi izini, an ki bashi izini. Eh, wa qur rabbirhamhuma umarni ne fa wannan. Duk wanda ya san karatu ya san ce akai wa qul rabbirhamhuma, nema musu gafara kamar rabbayani sagira. Kenan ya kamata mu gane a lamarin addinin musulunci, kana cire manzo Allah, shi musulunci ya tashi daga aiki, dan kai baka san Allah ba. Dama shi ya gwada maka ya Allah yake, shi ya gaya maka ga hukunci. Littafin ma baka san an saukar ba sai da ya zo ya faɗa. Allah kuma ya ce mashi wa ma huwa alal gaibi bidanin, shi ba mai rowa bane. Saboda haka tun da aka raba mutane da Allah da Annabi, daga na aka kai su yawon duniya. Shi yasa muka ce kai a gama yawon duniya a dawo gida don Allah. Eh, yawon duniya ya isa haka, dawo ga Allah da Annabi. Da ka dawo ga Allah, Annabi, Qur'ani, ka zauna lafiya. Ina fata an gane. Saboda haka lokacin sallah ya matso, zamu ba a Shaykhul Islam Alkarmawi, shi zai cika mana wuri da addu'a. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, ya kuma ƙara mana taimako, ya ƙara mana zaman lafiya, albarkacin Alqur'ani.